Talakawa ha kuma awam wanda ba su da ilimi za su iya su sami, za su iya su sa ƙarhinsu. Ashe duk yanda kake zaka iya kai mi, zaka iya kai jihadi. Mafi falala shine wanda zai sa wa'annan gaba ɗayansu. Allah ka ba mu ikon yin haka. Daidai gwargwado muna ɗan yi, amma Allah ka ƙara mana don mu ƙara yi. Mu yi irin su me yake da suna al-Imam al-Albani Zariya rahimahullahu ta'ala. Mu yi na irin su me yake da suna Dr. Idris hafizahullahu ta'ala. Dukkanin su malaman mu ne, illa sai suna kuskure. In suka yi kuskure ba za mu bi su mu kauce musu mu ce Allah ya gafarta musu. Wannan shine kenan. Da Allah ya ba mu mu yi irin nasu. Ga kuɗi, ga ilimi, ga kuma mi, ga kuma ƙarfi ko? Da kuma mi nan ana aka zano. In su ne abubuwa guda uku ne ko? Ga kuɗi, ga ilimi, ga ƙarfi. In wannan suka haɗu to alkhairi ne gaba ɗaya. In na ga wannan wanda nake siffantawa da shi ne Malam Albani Zaria, Allah ya ji kansa. Ɗaya daga cikin ɗalibansa yake ba da labari ce duk abin da ake yi a makaranta na ƙarhi, na misalin wani gine-gine ko wani share-share, da shi ake yi. Haka shi ma Dr. Idris, shi ma haka aka ce haka yake yi. Duk abin da za a yi tare da shi za a yi. Shi zai ba da kuɗin a yi, kuma ya sa ƙarhinsa a yi, kuma in ta wa'azi ta kama kuma su ne gaba-gaba a yi. Wannan shi ne kenan. Ba waɗanda za su zamna ba su komi sai an musu. Ba aibi ba ne, in dai za ka ba da wani ɓangare to alhamdulillah, ko baka ba da wani ɓangaren ba ya yi. Amma dai alkhairin kamalar a shiga da me da gaba ɗayan. Wannan shi ne kenan.